Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 12. Nisawa ne na ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Allah ka kawo min ɗauki a wannan sabuwar matsalar wadda take nema ta wuce ƙarfin kaina. Allah ka ga fa zuciyata, ban nufi kowa da sharri ba. Allah ka yi min iyaka da duk wanda yake bi na da sharri. Allah ka tsare min mutuncin aure na. Allah ka ga zuciyata, na karɓi ƙaddarar da ka ɗora min ta auren wanda bana so a baya. Har ka ɗora min soyayyarsa. Allah ka dafa min ka kare ni daga sharrin mutum ko aljan. Na ƙarasa maganar ina hawaye. Dija ce ta jawo ni jikinta tana bani haƙuri kan na daina kukan haka nan. Wayar da ce ta yi kuka, haka ya saka ta ɗauka don ta san waye mai kiran. Salim ne, yadda na fahimta sun gaisa, sannan na ji ta ce to muna zuwa. Kashe wayan ta ce tashi mu je, kin ga kin sa bawan Allah nan tasowa yanzu nan ana gab da magariba ɗin nan. Taɓe baki ne kawai na ce je ki ga nan zuwa. Jin abin da nace ta san tunda nace haka ba zan taho mu je tare ba. Ya saka ta fita daga ɗakin tana saka hijab, ni kuwa alwala ne ta da sallah don har an fara kiraye kiraye. Jin da suka yi ban fito ba ya saka su wucewa masallacin layin akan idan sun idan za su dawo. Ni kuwa lokacin da na idan Dija ta shiga toilet, hakan ya sa ni saurin ɗaukar leda ta. Da Hajiya ta bani na saurin tafiya gida don bana so Abba ya dawo bai same ni ba. Bayan ta fito daga toilet ɗin, duk tunaninta ko ina falo ne, amma sai lokacin da ta fito ne ta samu Hajiya a zaune. Nan Hajiya ta ce mata ai mun yi sallama. Na ce sauri nake yi kar Abba ya dawo bana gida. Nan ta faɗa Hajiya Salim yana waje za ta je wajensa. Tana fitowa nan ta faɗa musu ai na tafi gida don Amma ta kirawo na dawo kar Abba ya dawo bana gida. Dukkan sun yi tunanin hakan zai ɓata mai rai, sai gani suka yayi murmushi ya ce oke, hakan ma yayi kyau ai, bara na ƙarasa an yi sai ka same ni a can da motar kawai. Ina faɗa haka ko sallama ba su yi da shi bai gaba. Mamaki ne ya kama Salim ya bisa da kallo kawai sannan yayi murmushi. Lokacin da na je gida na ci sa Abba bai dawo ba, sai dai na sami Shafa'atu na zance da wanda za ta aura. Mun gaisa da shi yake min Allah ya sanya alkhairi, na amsa masa da amin na shige. A raina na ce ashe har faɗa mai ce an ɗaura min aure kenan. Na samu Ammi zaune a tsakar gida tana cin tuwo, nan na zauna ina bata labarin yadda muka yi da Hajiyan Dija tare da nuna mata kayan da ta bani. Amma ta yi farin ciki ta ce ai ya zama dole ta je ta yi mata godiya. Sai kuma ta ce bayan fitarki inar Murja ta zo ta kawo min kuɗin da na faɗa miki ina tarawa, kuma ta ƙara min da wasu ita da innar Nasiba ɗaya yayar Amin kenan, dama su su uku ne. Kuɗin yanzu da ke hannuna 170,000 ne, me kika ganin za a yi da shi? Murmushi ne na ce mata ina ganin tunda mun samu wasu kayan kicin ɗin kaɗan ne babu abubuwan da ake buƙata a kicin, kawai da ki ɗauki 130,000 ko 40 ki ba Hajiya ki ce mata ta mana wasu siyayya da shi tunda ta siya mana wancan ko? Eh, ni ma na tunanin haka, amma sai dai kin san babanki ba zai miki kayan ɗaki da kujeru ba, sai dai mu zaɓi ɗaya. Don jin ma magana da muka yi da shi kenan akan haka har saɓani muka samu, don haka dole mu sami kuɗin yin kujeru. Na ce eh mana kayan ɗakin mun gode, sannan ga labulaye da abubuwan da ba a rasa ba, kuma kin san dole a siye su ko? Gyara zama ne na ce haka ne wannan, to amma Ammi ina muka ga kuɗin da za mu haɗa a siya kujeru kuma da sauran kayan amfani? Murmushi ta ce ina da wasu kuɗin a hannuna 10,000, sai kuma kuɗin da kika bani na ranar nan da shi mijin naki ya baku 25,000. Don haka duk sai mu haɗa, idan na je gidan Hajjiya ne mata bayani don ta ba mu shawara yadda za a yi da su. Kuma na cewa abbanki ya ba mu kuɗin sadakinki a haɗa a yi wasu abubuwan, ya ce wai sai ya ji ta bakin ki. Taɓe baki ne na ce ni kuma me zan ce, ai duk abin da kika ce haka za a yi. To bari ya damu je yadda za a yi din. Muna cikin firar mu sai ga Shafa'atu ta shigo nan take faɗa min ana kira na a waje. Tunda na san kowa ya hakan sai bai sa na fita din ba, na ce in ji waye? Taɓe baki dai ta ce ya ce wai mijinki ne. Ai wallahi ba dan Faruk ne wajen ba, bai isa ya ce na zo na kira ki ba, aikin banza kawai. Ta faɗa tana juyawa. Murmushi ne na ce Allah dai ya kyauta. Amma ce ta ce amin. Tashi ki je kare ta jiran kin ji ko? Tashi ne na shiga ɗaki. Cikin turarukan da ya kawo min na je na fesa sosai a jikina, sannan na canja hijab na fita tare da ɗaukan dadduma biyu na fita. Don na san yanzu idan Shafa'at ta shige shagon ganin zan yi zance. Ai ko ina fita na samu suna ciki, hakan yasa na shimfiɗa mana a nan ƙofar gida. Muka zauna, gaida shi ne ya amsa, na tambaye shi ya momi, dan yanzu sosai nake waya da ita, ko kuma ta kira ni ko kuma ni na kirawo ta. Kallon na yake jin na yi shiru, can ya ce saboda me kika kashe min waya? Shiru na dan ban san ma ko me zan ce masa ba. Ƙara maimaita maganar ya ce ina ji na fa magana nake miki, me yasa kika kashe min wayata? Kin sani na faɗa miki duk faɗan da za mu yi da ke kar ki kashe min waya, ko har sai idan ni ne na kashe don kaina, ko kuma ki rufe wayanki baki ɗaya. Da ta kira bana samu. Na faɗa miki bana so, me yasa kika yi min haka? Raini ne ko menene? Sakin fuska hauka ne ko kuwa? Dan ina yi miki yadda kike so yasa kike raina ni har muna magana zaki kashe waya baki ɗaya.
Wato da yadda zan yi ko? Shiru ne tare da sun kai da kaina, duk tsiwata ta na ji na kasa magana. Sai da ya ƙara cewa, magana fa nake miki, sannan na iya buɗe bakina tare da hawaye na ce, bayan ma ina ta kiran ka baka ɗauka don kana fira da budurwarka shine baka da lokaci na ka ƙi ka ɗaga min wayata ba, kuma bayan ina tambayar ka ka ƙi bani amsa. Da ƙarasa yana ƙara wani sabon hawayen. Kallon kawai yake yi, sai kuma ya murmushi ya ce, kin ma rasa abin da zaki ce na miki shine kike ta wani dafa dafa ko kina wani shagwaɓa kamar wata baby. Allah ne dai ba baby bace ba. To mece ce ke idan ba baby ba? Babba ce ne. Murmushi ya ce, wace babbar a nan ɗin? Menene na girman a haka? Allah ko ni babba ce, shekara ta nawa da zaka ce min baby? Murmushi ya ce, sannu babba to. Yauwa, na faɗa ina gyara zama na ɗora da faɗin, ni fa sai ka faɗa min wace ce wannan wacce na ji magana ta bayan na san babu wata a cikin gidanku, kuma a time ɗin ka ce min kana ɗaki ne kana huta. Murmushi wanda ke masa kyawu ya ce, ba fa wata bace ba, yar abokin daɗi na ce, tana zaune a gidanmu ne, babanta da mamar sun yi tafiya shine ta zo nan kafin su dawo. Har da fuska ne na ce, kuma shine har ɗakin ka? Mummy na ce ta aiko ta. Please ki bar wannan magana, mu yi magana kan abin da ke gaban mu kawai. Wannan shi dalilin da yasa Jawahir ta daina shiga harkan sa, dan na ce masa bana so na ƙara jin magana ta shiga tsakaninsa, hakan ko ya bashi dariya don har sai da ya ɗan dara ma. Wannan kenan. To a gurguje, yau ne kwana 6 kenan da kawo lefen Dija wanda aka sa kwana 10, saura kwana 4 kenan bikin. Shirye-shirye ya kan kama. Ba ma samun zama ga exam dan dai ma inda muka gode wa Allah cikin shagalin bikin ba mu da fefa duk weekend, har ma wani weekend dan sai ta yi sati da kwana 2 a gidanta za mu je exam. Yau ma zaune muke ana magana gyaran jiki, dama a gidan wata makwabciyar mu ne jikin gidanmu. A nan ne ake mana, matar 'yar Sudan ce amma suna zaune a nan Kano, tana gyaran jiki sosai ba kaɗan ba, wanda har yarinyar ta yanzu haka ita ma ta yi take yi. Ta ma kusan fin mamar ta iya, don haka su ne suke yi mana. Da ban so yi ba, amma sai Hajiya Dija ta ce dole a haɗa da ni a yi mana. An gama yi min, yanzu ina zaune ne ana yi min turaren jiki wanda Hajiya ta siya mana daga wajen Dija, wato Ummu Fuad and Afnan. Kasancewa ta mai sayar da turaren wuta na ɗaki har da ma na jiki da kuma na kaya, ga humrori kala-kala tana saida, wanda in dai kana amfani da turaren ta babu ya jikinka zai kama kamshi sosai ko da kuwa baka shafa ba. Kiran waya ta aka yi, haka yasa na duba sunan da na gani ne ya saka ni sakin murmushi, na ɗauka ina gyara zamana don duk jikina lulluɓe yake da bargo. Assalamu alaikum, barka da yamma. Wa alaikum salam, barkanki my wife, an yi da lafiya ya gida? Lafiya ƙalau, ya aiki ya kuma shirye-shirye? Alhamdulillah, kin ga yanzu ma mun dawo daga wajen Hamisu Breaker ne saboda waƙar bikin da yayi, muna so a ƙara wata ne. Okay, hakan ma yayi, sannu ku da hanya. Yauwa, kina ina ne haka? Me ka ci? Kawai dai a jikina na ji ba kya gida, don na lura kwana 2 nan yawo kike yi, don kin ji na ce duk inda za ku je ku je, ba sai kin tambaye ni ba ko? Murmushi na cikin shagwaɓa na ce, wallahi a'a, ni fa ba wani waje na je ba, muna gidan gyaran jiki ne nan layin mu. Oh, ashe kuna can, ai gara a gyara min ke sosai saboda tsaro ba dan tsoro ba. Shiru na jin abin da ya ce, shi kuwa murmushi ya ce, an jima ina nan zuwa fa. Please kar ka zo, ni dai ka bari sai goben kawai, idan ka amso min ɗinki na ka zo ga baki ɗaya kawai. Ba kya so na zo kenan? A'a, ni fa ba haka nake nufi ba, kawai dai yau din ne na gaji da yawa ne, shi yasa ɗazu fa da direban ka ya zo ɗaukar kai mu gidajen ƙawayen mu, muka kai musu invitation fa. Naji, amma ba lalle ba ne ba na yarda, kuma ni ma ban yi niyyar zuwa yau din ba. Abba ne shi na nema na, shi yasa zan zo. Don haka ki min girki don kin san ina azumi kuma a nan zan sha ruwa. Turo baki na gaba kamar wacce ke gani na nace, to sai ka zo. Mhm, yarinyar nan kin raina ne. Sai na kama ki sannan zaki gane ko? Mene kuma? Babu komai gimbiya, sai an jima. Please a min girki mai daɗi sosai da wannan lemon wanda kika yi min ranar nan wanda har na tafi da sauran lemon. Menene wai ma? Sirri ne ai, ba sai ka ji ba, sai ka zo kawai, bye. Ina faɗa na kashe wayan. Dija da ke ta yi min dariya tun ɗazu da ta ji ina faɗin kar ya zo ta ce, to ke akan me zaki ce kar ya zo kuma? Babu komai wallahi, kawai dai bana son zuwan nasa ne, ya fiye takura wallahi. Dija na niyyar magana, yarinyar mai gyaran jikin ta ce, kai Dina, mijin naki ne yake cewa kar ya zo dama? Ai ko wallahi ki kula, maza sai da kula a wannan zamanin. Namiji kana lallaba sama ya ka kare, balle kana korarsa daga kusa da kai. A yanzu fa shine zaki samu damar mallake sosai a hannunki. Ki tuna fa ba fa saurayi ba ne ba, miji ne, balle ki ce zaki canja wani. Don Allah ki kula, ki daina masa haka, ki nutsu sosai, kin ji ko? Nace na gode kawai. Bayan an gama gidan su Dija muka je muka fara girkin, don a nan zai zo ya ce, don tunda satin bikin ya zo na dawo gidan da kwana. Lokacin da na je wa da Abba maganar zan koma can da kwana, ya so kin amincewa, amma da ya ji abubuwan da Hajiya ta yi mana sai ya fara washe baki har da zuwa yi mata godiya. Aiko ta bashi 30,000 kyauta, aiko baki har kunne na ya ce mun da je ai babu komi, ai an zama ɗaya. Haka yasa na koma can, duk da mun kusa dawowa gidan nan namu mu ma baki ɗaya saboda mutane Don Hajiya ta ce mu koma can mu barta da bakinta ita ma. To mun gama aikin mu lafiya nan kowace mu ta wanka muka zauna muna fira bayan mun yi sallar magrib. Muna zaune a falon wayata ta yi ƙara, shine yake kira don na san kalar ringin ɗin da na saka masa kenan. Ɗauka ne tare da sallama, bayan ya amsa ne ce muna ƙofar gida. Wane gidan? Na tambaya. Murmushi ya ce gida mana. Wane gidan? Sai ne dariya sa ne ce ɗaya gidan ku mana na ƙarshen layi. Ni ma murmushi ne na ce to. Nan na faɗa wa Dija sai ta ce oke ki je ina zuwa. Ai tare ma suka zo da Yaya Salim don ya ce min tare za su zo ɗazun. Miƙewa ne ina faɗin tashi mu je malama, ba zan fara tafiya ba fa. Miƙewa ta ɗauki mayafinta ta yafa, ni ma mayafin na saka maka ya gaba. Suna cikin mota a zaune muka same su, ni da tsayawa ne ina, ita kuma ta ƙarasa ɓangaren direba don ta gano shi ta can ɗin. Sai da suka gaisa sannan ya fito yana kallo na. Murmushi na ƙarasa jikin motar ina gaida Salim ɗin, sannan na juya gurinsa na gaida sa. Amsawa ya tare da faɗin ina abinci na yake? Allah yunwa nake ji, rabona da abinci tun jiya da rana fa. Zara idanu na ce garin yaya ka zauna da yunwa haka? Sai da ya langaɓe kansa sannan ya ce wallahi hidimar bikin nan ce ta saka mu a gaba, shi yasa baki gajiya ban wani kira ki a waya sosai ba tun safe sai da dare fa. Haka ne, amma ya kamata ku dinga cin abinci gaskiya dan babu daɗi zama da yunwa. Kallon kawai yake sannan ya murmushi ce shi sa na so kin tare kina gidanki, na san da ba za ki bar ni da yunwa ba wallahi. Shiru ne sai kuma na ce yanzu dai gara ka ci abinci sai ku shiga cikin mu je ko? A'a, ni dai ba sai na shiga ciki ba, a nan ma parking space ya isa, ki sa mana abin zama a ƙasa mu zauna kawai. Hakan da ya ce ne saka ni kiran Dija na faɗa mata, ta ce to. Mun je an ɗauki babban darduma an shimfiɗa maka jera kayan abinci, sannan ne musu magana suka shigo, muka koma cikin gida don mu ba su waje su ci. Bayan sun gama ne kira da ya ce sun gama, nan muka fito. Muna zuwa Salim ya miƙe ya ce Dija su je cikin gida zai gaisa da Hajiya. Ni ko zauna ne daga gefe tare da ƙara yi masa sannu da shan ruwa. Kalau na ya ce waye girkin nan? Me yayi? Daɗi mana. Murmushi ne kawai. Gyara zama ya ce kayanki sai gobe insha Allah zan ka miki. Kuma na ji kin ce jibi za ki koma gida ko? Eh haka ne, dan jibin za su fara biki, za su fara baki, don haka mu kuma za mu koma gida saboda bakin da za a yi da yawa. Masha Allah, ai hakan ma yayi. Baki tambaye ni me muka tattauna da Abba ba. Ai ban sani ba ko sirri ne, shi yasa ka ji ban yi magana ba ai. Murmushi ya ce maganar ai take ce, don haka ya zama dole na faɗa miki don ki fara shiri tun wurin ma. Dan zara ido na ne na ce tawa kuma me ya faru? Abba ya ce kar na barki ki karasa exam ɗin nan don shi ma baya son karatun nan. Kawai ki haƙura. Ƙara zaro ido na tare da shagwaɓe fuska na, ido na ya ciko da hawaye na ce don Allah kar ka ce za ka hana ni karasa exam ɗin nan. Wallahi tun da ka ce na daina kula mazan school ɗinmu na daina. Please ka taimaka min kamar adalci, kar ka hana ni cika burina na farko a rayuwata. Don Allah ka ba wa Abba haƙuri, wallahi ina son karatuna. Kaji ka taimaka min, ina son shi sosai ba kaɗan ba don Allah. Na ƙarasa tare da haɗe hannu, hawaye na zubowa. Matsowa ya kusa da ni cikin sauri tare da kamo ni yana share min hawayen da ke zubowa. Gudun kar na janye jikina na jawo kaina yaƙi amincewa ya saka ni ƙara kwantowa jikinsa na libda ni a jikinsa kamar mage. Cikin sanyin murya ya ce please daina kuka haka nan, wasa fa nake miki. Ba haka ya ce ba. Cewa yana wa su daɗi magana a saka ranar biki kuma baya son a saka da yawa. Idan son samun sa ne ma a saka sati 3 ko 4, amma bai magana karatu ba. Wasa nake miki fa, shine har kin fara yi min kuka. Ke ga shagwabbiya ko? Turo baki ne na ce to ba kai ne ba kace min wai Abba ya ce kar na karasa exam ba? Banda abinki ai ko ya ce haka wallahi sai na san yadda na karasa. Sai na sai da na saka a karasa miki exam ɗin nan. Dan ni ma ina so na ga matata ta yi karatu sosai. Ba kar ki ji na ce aka ki zata karatu zaki kina zuwa. A'a, sai kin haifa min yara uku ko biyu sannan zaki koma school. Dan ma kar ki ce zaki daga min hankali da kukan nan naki a nan gaba kaɗan. Kwaɓe fuska ne na ce Allah ne dai so nake na shiga ma ina gidanmu. Dariya ya ce maimaita abin da kika faɗa na ji. Ya ƙarasa yana zagaye leɓukana da yatsansa manuniya. Sai lokacin na tuna ashe fa kishin gida nake a jikinsa, hakan yasa na fara ƙoƙarin tashi ina ɗan ture sa. Shi ko ƙara jawo ne ya rungume ne ce menene haka kuma kike yi? Kwaɓe fuska ne na ce please kar wani ya zo ya same mu haka, don Allah ka cika ni please. Na kiɗin haramun nai ne ko ki ba matata bace ba? Ya ƙara tambaya yana ja min hanci. Langabar da kaina ne na ce Allah ne dai ka cika ni, baka jin kunya ne wai kai yanzu fa zaka iya ganin Yaya Salim da DJ sun fito fa. To na gansu din mana, menene a ciki dan sun gani rungume da matata? Shiru ne tare da haɗe fuska ta alamar na yi fushi kenan. Shiru muka da ɗan mintuna sannan sakar min kafaɗa ta tare da gyara zama ya ce na cika ki to sai ki saki ranki yanzu ko? Shiru ne ban ce komai ba. Ya ƙara yin magana ya ce zuba min lemon nan na sha. Janyo kayan ne gabana ina ɗaukar kwaf na ɗauki ruwa na matsa daga gefe na ɗaure na zo na zuba masa na miƙa masa ina faɗa gashi. Kalau na yi sai kuma ya ce a bani a baki nake so.
Kawai na ce. Ganin ba da niyyar bashi ya sanya shi ya karɓa ya kai bakin shi. Kin karɓa ne ina niyyar kau da kaina ya ce, Allah idan baki karɓa yanzu ba zan da ke kan cinyata, kuma ko ni ya to ba zan sauke ki ba wallahi, kin ji na faɗa miki. Jiwa ne na kalle sa cike da mamaki ya ce, idan kina wasa ki bari na ƙirga uku, Allah za ki ga aiki yanzu yanzun nan. Ɗaya, biyu, uku. Kafin ya ƙarasa har na buɗe bakina na kai setin cup ɗin. Murmushi kawai ya saki a baki ya saka min a bakina na sha kaɗan, na kawar da kaina na ce, na ƙoshi fa. Kin sha kenan? Eh, na sha. Bisa kika sha baki tambaye ni ba tunda dan ni aka siya ai. Kafe fuska ne na ce, to ba ni bace ne ba ai, kaga kuwa ya zama dole na sha na ji yadda ya daɗi ko. Murmushi kawai mun yi fira sosai, sannan Salim ya fito shi da Hadija muka raka su har bakin gate suka tafi. Mun da gida muka yi sallah don lokacin ƙarfe 10 da wani abun ma. Wannan kenan. To alhamdulillah biki ya zo don yau ne za mu yi kamu, da haka tun safe muke ta shirye-shiryen abubuwan da za a raba. Magarya ce da goruba, sai mafici da maburgi da kaskon turaren wuta da kuma turaren wutar da muka yi oda daga wajen Ummu Fuad and Afnan. Don tana yin turaren rabo na biki sosai. Idan mutum zai yi biki tana yi masa akan farashi mai sauƙi, don haka ita ce ta mana na rabo har ma da na amaryar gabaki ɗaya. Wuraren ƙarfe 2 duk mun gama haɗa komai da za a buƙata wajen biki, don haka muka bar su a wajen Ammi kafin masu ɗaukan su zo. Wajen kwalliya su din da ango suka zo suka kai mu, don haka muka fito mu biyu. Sun kai mu inda Adin yake ta tsokana ta wai sai zumuɗin biki nake kamar nawa. Ni dai murmushi kawai ne a raina na ce, ai na furna wannan bikin ma akan nawa wallahi, don baka san yadda nake jin sa ba ne ba ma. Muna shiga aka kama yi wa amarya, ni kuma yarinyar wajen ta fara yi min, don dama ita ogar wajen ba ta yi wa mutane haka sai amare. Ba gama yi mana ba sai wajen ƙarfe 4:15, don haka na tashi ne sallah, sannan aka fara ɗaura ɗan kwali. Amarya ko sai wajen 4:30 sannan aka gama, ita kuma sai sallah ta aka yi mata ɗaurin ɗan kwali ita ma. Ai lokacin da aka gama yi min da na kalli madubi kasa gane kaina ne wallahi, dan ba dan na san ina zaune aka shafa min ba da cewa zan yi ba ni bace, fuska aka saka min. Ban gama shan mamaki ba sai aka gama yi wa Dija. Ai sakin baki kawai ne ina kallon ta don ba ƙaramin kyawu ta ba. Tsayawa faɗin irin kyawun da ta yi ma ɓata baki ne, dan kallon ta kawai nake babu ko ƙiftawa. Hotuna ake ta mana a wajen har zuwa lokacin da su Din suka dawo. Sun zo a nan aka yi ta yin hotuna don dama babu maza a wurin kamun shi suka zo wajen kwalliyar a yi hotuna a nan, dama kuma wajen tafa suke da mai hotunan su, don haka aka yi ta kashe kala. Su Salim ake taiwa kala kala shi da amaryarsa bayan an mana tare dukkaninmu. Salim ne ya ce su ma a yi musu tare su su biyu. Kallon shi mai kwalliya ta ce, saboda me zaka ce a yi musu tare? Saboda sun fi mu kusanci ma da amaryata. Su ma mata da miji ne, insha Allah nan da sati 4 za a yi shagalin bikin su. Zara ido ta ce, wow, ai kuwa sun dace sosai, Allah ya sanya alkhairi. Ina fata za ku zo nan yin makeup kuma ko? Murmushi ya ce, insha Allah, ai na ga kun iya sosai ba kaɗan ba. Salim ne yayi magana. Ni dai sun kai da kaina ne, shi ko gogon naku yana ta zuba uban murmushi. Nan mata ta jiyo kaina tana faɗin, mu matso a yi mana. Matsowa ne na tsaya, shi ma ya matso, na aka shiga nuna mana kala yadda za mu tsaya. Banda kunya babu abin da na sha a wannan ɗaukar hoto, shi ko yadda na lura ko a jikinsa. Abu kaɗan ya rungume ni a jikinsa, wai duk a cikin style ne. Bayan an gama muka yi mata sallama muka shiga mota don kai mu wajen kamu. Don dama sai kiran mu suke yi wai mu taho mutane sun taru don 7 dare, dan ba kaiwa dare za a yi sosai ba. Lokacin da muka ji har 6 ta yi nan muka shiga ana taiwa amarya sannu da zuwa. An yi taro lafiya kuma an ci an sha, don ba mu sani ba ashe Hajiya ta bayar an yi abinci har da dambu da alale. Mun koma gida a gaje don mun sha hidima sosai. Nan muka shiga firar ƙawayenmu waɗanda suka samu zuwa, an mana kara sosai, duk mutanen da ba mu tunanin za su zo ma sun zo mana. Mun sha hira sosai don mun haɗu da yawan mu da yan wasu Dija 'yan mata da suka zo bikin su huɗu da Sadiya, Bina sai Walda da Kausar. Haka yasa muka yi ta hira har dare ya raba sosai, don dama Ammi bar mana ɗakin ta tafi ɗakin Abba, kasancewar baya nan ma ya tafi ƙauye zai taho da Inna ta ce tana son dawowa, don haka ta takura masa da kiran ya zo ya ɗauke ta. Washe gari tun asuba ba mu koma barci ba don mai gyaran jiki ta zo har gida za ta yi mana na ƙarshe a cewa ta, dan ta ce gobe ba za a yi ba don ɗaurin aure ne. Tun ƙarfe 2 muka tafi wajen kwalliya, mu uku ne sauran. An kira wata za ta yi musu a nan gidanmu. To ba a gama mana kwalliya ba sai wuraren ƙarfe 8:30, lokacin ko duk wanda za su je wurin dina sun hallara a can. Ta ango da abokanan su biyu suna nan cikin wurin falo da ke wurin kwalliyar. Bayan an gama na muka koma wajen da ake yin hotuna. An yi hotuna kala kala, mu ma kamar mu ne amaran. Haka aka yi mana aikuwa daɗin hotuna ya saka din yi ma mai kwalliyar kyauta wadda ba san ko nawa ba ne ba, mun ga dai tana ta murna tana godiya. Fitowa muka yi na aka buɗe wa.